Kashi 100, 80 sun yi ridda. Duk duniya masallatai uku ne: masallacin Annabi, masallacin Kaba da masallacin Maqdis. Masallaci uku ne da ba a yi ridda ba. Wasu ma suka ake cewa ba za su ba da zakka ba, suka ƙara. To an yi ta artabu. Wannan bala'in ya sa ana cikin artabu har sai na Abubakar ya rasu, shekararsa 2 da wata 6. Da sai na Umar ya hau kan ragama, in ya ɗauki soja ya kai shi kamar Sambisa, sai ya shekara 3 ko 2 ko 1 yana can. To wannan zama soja shekara 1 a can, matan sai suka fada cikin damuwa. Ina so a gane fikin ayan. Sai suna fita suna neman maza. Yanzu haka za gani suna yi, matan wasu jami'an tsaron da sojoji da 'yan sanda, saboda tana da buƙatar namiji kuma babu shi. Da wasu matan manya, ka je Abuja kai kallo, sai mace ta ɗauki mai lakasera a jip na miliyan 500, ta ɗauke shi, ta biya masa kuɗin hotel, ya yi zina da ita kuma ta biya shi. Ka je Abuja kai kallo. Saboda mazajen ba su da lokacinsu. Wani shekararsa 2 ma bai san da ita ba. Ga gida, ga abinci, ta ci ta ƙoshi, babu namiji. To ƙarin ƙarau kuma shi yana zuwa yi zina da wa'insu yara ƙanana, kaga dole zai su yi su. To saboda haka idan ya yi rantsuwa ya ce ba zai sada iyalinsa ba wata 4, musulunci ya zaɓa masa. Sai Allah ya ce,
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Wa in azamu talaka, bai cika ba, to sai a afka masa kawai, sai a afka masa ne da saki. Fa inna Allah, tabbas Allah, sami'un, mai ji ne, haka ne ko, liqaulihim, ga maganganunsu, alimu, masani ne, bi azamihim, da niyansu. Alma'ana, abin nufi, laisa lahum ba'du tarabbus, babu wani abu bayan zama, ma zukira, abin da aka ambata, illa alfai, sai dai ya cika, aw talaq, ko saki. Da ta zo sai ta zo ta ce ai ta zo ta ga alƙali, ta ce ta je ta yi wata 4 bai kwanta da ita ba. Sai alƙali ya rubuta takarda ya bata, kuma saki uku ne, babu wani abu kuma. Saboda haka duk zaman da za ta yi, in ya ki saduwa da ita, inda za ta yi shekara 5 ba ta gaya wa alkali ba, tana nan a matan shi, inji wasu. Ka karanta a Jami'u Ahkamul Qur'an na Imam al-Qurtubi, ka karanta gani, gashi nan a gabana. Wasu malamai suka ce a'a, sai ta kai gun alkali. Suka ce a'a. Saboda haka a ba har je gun alkali aka wata 4 ce bai sadu da ita ba, to babu wani abu, sai saki. Ta riga ta sako, sai ta koma gidansu. Idan kuma alkali ya rubuta takarda, saki uku ne. Duk sakin alkali uku ne, banda uku. Sakin ciyarwa da tufatarwa da wurin zama, in alkali ya rubuta saki ɗaya ne. Amma in banda wannan, ta ce ya mare ni, alkali ya bincika ya gani ka mare ta, ya rubuta saki, saki uku ne. Ba ta dawo gidanka ba sai da samu aure. Amma ta ce ba iya ci da ni, ya bincika ya ga haka ne, kuma lafiyar ka kalau, ya rubuta saki, saki ɗaya ne. Idan ka dawo ka samu abin da za ka ci da ita, ta dawo, ko tufatarwa ko wurin zama. Saboda haka mace ba mata azaba da saki. Allah ya ci.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Na'am.
ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Wal mudallaqatu, matar da aka saka, wadda aka sake su, ya tarabbasna, suna zama, ailiyanta zurna, suna sauraro, bi anfusihinna, da kawunan su, anin nikahi, daga barin aure, salasata quru, jini uku.
Tsarki uku. Tamdi wanda zai wuce min hini dalaki, daga ranar da aka yi saki. Jam'u qur ne. Mala ya ce bi fatayil qafi wa huwa tuhur, shine tsarki, aw la haidi ko kuma haila, kaulani, an yi magana biyu. Wal awwal, na farko, inda Malik, agun Imamu Malik, shine tsarki. Wa hadha, wannan, fil madkhul bihinna, cikin wanda aka yi jima'i da su. Amma ghairihinna ko ghairuhunna, amma wanda ba a yi jima'i da su ba, fala iddata alaihinna, babu idda a kansu. Bi qaulihi, saboda faɗin sa da ya ce famalakum alaihinna, baku da akan su, min iddatin, na wani idda. Wa fi ghairil aisa, ita wadda ta ɗebe tsammani, wasaghira, da kuma yarinya karama, fa iddatuhunna, iddan su, salasatu ashhur, wata 3 ne. Wal hawamil, mai ciki, fa iddatuhunna, iddan su, an yada'ana hamlahunna, su aife cikin su, kama fi suratul talaq, kamar da zai suratul talaq yawa. Wal ima, bayi, fa iddatuhunna, iddan su, qur'ani bi sunna, shine jini biyu. Abinda ake nufi a nan, idan mutum ya saki mace, ya ce ya sake ta, kalman saki, mutane su dinga fahimtar kalman saki. Yace in kika fita a gidan nan akan aurenki, to saki uku ne. Amma ya ce in kin fita ya sake ki, to in kin fita saki ɗaya ne. Za a tambaye shi, saki nawa kake nufi? In ya ce uku uku ne, in ya ce biyu biyu ne, in ya ce ɗaya ɗaya ne. Amma in ya ce in kika fita akan aurenki, to in ta fita saki uku ne. In ka je ka samu wani fasikin malami ya dawo maka da ita akan saki ɗaya ne, ya haɗa zina. Duk ƴaƴan da za ku haifa ba za ku haifi ƴaƴan sunna ba, ko ba za su bi addini ba, ko ba za su bi Allah ba. Ana samun wasu miyagun malamai masu muguwar fatawa suna ba da fatawa ce wai ai saki ɗaya ne. Inda ya ce mata in kin fita akan aurenki saki uku ne. Amma ya ce in kin fita ya sake ki, to saki sai an tambaye shi, saki nawa kake nufi? In ya ce uku uku, in ya ce biyu biyu, in ya ce ɗaya ɗaya. In ya zai ce mun matan, ya ce suka zo matansa huɗu ko uku ko biyu, suka ce za su fita, ya ce in kun fita akan aurenku, sai ɗaya ta fita. A mazhabar Malikiya wacce ta fita akan aurenta ne, amma a mazhabar Shafi'iyya duk sun saku, sai ta zo fita su riƙe ta, ka je ka yi karatu. Amma a Malikiya wacce ta fita ce akan aurenta, saki uku ne. Saboda haka mutane su gane wannan sakin nan, ko aike kai yayi, ka ce ma abokinka je ka ce ma wance ka sake ta, ya zai ce assalamu alaikum, ta ce wa alaikum assalam, ta san ana kiran shi da boss, ya ce boss ne aiko ni, ta ce to, ya ce ya sake ki, kin saku, ya kin saku. Ko ya buga waya kina ɗauka, ya ce ya sake kin saku. Ko ya wakilta wani ya ce sakan masa ita, bai iyakance ba, sai ya ce ya sake ta saki uku, ta saku. Ya wakilta wansa ko ƙaninsa ko abokinsa ya ce ya sake ta, sai mata saki uku, ta saku. Amma in ya ce sakan masa ita saki ɗaya, sai ya yi uku, to ukun bai yi ba, ɗaya ne. In ya wakilta ne ce sakan masa mata, ta saku. Ina ba ta gane. Yawwa, duk wannan saki ne. In ya ce tafi gidanku, saki ne. A mazhabar Imamu Abu Hanifa saki ɗaya ne, a mazhabar Imamu Shafi'i saki ɗaya ne, a mazhabar Imamu Ahmad bin Hanbali saki ɗaya ne. Amma a mazhabar Malikiya an ba da ƙofa, amma sai da rantsuwa. Idan ta zo gun babanta, ta zo ce mai gidana ne ya ce in tafi gidanmu, to sai babanta ya aika ya zo. Me kake nufi? In ya ce ba saki ba ne, sai ya rantsa, sai ya ce wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, shi ba saki ke nufi ba. Amma in bai rantse ba, to ta saku. Falla mata mari a wata mazhaba saki ne, domin saboda abin da ya faɗu da sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ba ta sahabi ba, ya mare ta a fuska, sai ta ɗau hijabi ta je ta samu babanta, ta ce mijinta ya sake ta, Zubair, ai wannan sahabi, ta ce ya sake ta, ai ya mare ta. Ya ce sa hijabi mu tafi gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka je gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce a kira shi. Aka kira shi ya zo. Ya ce ka mare ta? Sabai ba sa ƙarya. Ya ce ƙwarai.
Sai zala ce to naɗe hannunki, buɗe hannunki, ki mare shi kirama. Ta shirya, ta ɗaga hannu za ta mare, sai mala'ika Jibril ya zo. Ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu. Ka duba tafsir Imam Qurtubi, ka duba tafsir Imam Tabari, ka duba tafsir Imam Ibn Kasir, ka duba duk manyan tafsiran nan, sanadin saukan ayan kenan. Sai manzo Allah ya ce to ya kakki mare shi. Mu muna nufi, Allah yana nufi, nufin Allah ya fi namu. Amma daga yau duk yadda ranka ya ɓaci, karka sake dukan matanka. In ma tsautsayi ya kai ka, shedan ya kayar da kai zaka dake ta, karka daki fuskarta. Domin gu mafi daraja a jikin mace shine fuska. Mafi daraja a jikin namiji harci. Idan Allah ya ba namiji harci, ya ba shi komai. Amma ita mace fuska, duk yadda ta kai da rashin gane karatu, idan kyakkyawa ce akwai wanda zai aure ta saboda kyau. Ita mace darajar ta fuska. To akwai mazhabar da suka ce har in ka mare, tunda manzo Allah keɓance fuska, ka duba fannu ta'amul bainaz zawjayn ka gani, suka ce tunda har manzo Allah keɓance fuska kuma kai taka hadisin ka mare fuskar, to ka mata saki ɗaya. Saboda haka tafi gidanku a wata mazhaba saki ne. In ka ce ba ni ba ke, ki aikata abin da kike so, zaman kanki kike yi, duk wannan saki uku ne. Ka ce mata banza shashasha, ka mata saki shida. Mace ai ba banza bace, ba shashasha bace. Ka je ka duba fuqaha ka gani. Yanzu zaka zo ka auro ta ka ce shashasha, ka ce banza. Uwar 'ya'yanka ne fa. Habluki ala garibiki. Zaman kanki kike yi, ai auren ki ko yana kan igiyan auren ki yana kanki, saki uku ka mata. To da haka mutane su ringa kiyaye maganganun da suke yi, sai sa ake aihuwan 'ya'ya suna dukan mutane. Gashi nan da ɗan ya tara gashi ɗif, inda zaka jawo shi masallaci sai an yi ruku'u sai gudu. To ka saki uwarsa kuma kana zaune da ita, sai na zai yi sallah? Dan zina ne ai. Ya sabula wando, dai da za ku yi magana, in za ku ja aya ku fassara ba zai ji ba. To ya zai ji? Bai da alaka da sunna. Don me? Dan ɗan zina ne, an saki uwarsa kuma ake tare da ita. Saboda kuke ga ake aihuwan ƴaƴa, ga su ƴaƴan zuwa kasuwa, ga ƴaƴan saki, ga su nan sun cika duniya, sun fitini mutane. Su ne ƴan kidnapping, su ne ƴan sara suka, su ne ƴan Boko Haram, duk su ne gaba ɗaya. Saboda ƴaƴan zina ne. Ɗan sunna ai ba zai wannan ba. To saboda haka irin waɗannan maganganun saki, mutane su rinka kiyayewa da irin waɗannan maganganun sakin da ake yi sosai kuwa, domin a zauna lafiya. Saboda haka in yayi wannan sakin, to za ta saurara jini uku. Idan ya sake ta, ya ce ya sake ta yanzu, sai je tana jini ɗaya, sai kira ta a waya a yanzu, ya ce Maryam, ta ce na'am, ta san wayan shi, ya ce ya dawo da ita, to ta dawo. Duk duniya ban da ya sai mata aure. In ta yi aure zina take yi. Amma lokacin da ya ce Maryam, ta ce na'am, bai ji ta ce ya dawo ba, network ya ɗauke, kuma tsakanin da Allah ba ta ji ba, to za ta yi aurenta. Ko ya aika ɗan sako ya ce assalamu alaikum, ta ce wa alaikum assalam, ya ce Faro, ta san shi ana kiransa Faro, Faro ya ce ya dawo da ke, to ta dawo. Duk duniya ba da ya sai mata aure. In ta yi aure zina take yi. In tana jini ɗaya ya dawo da ita, ta dawo. Tana jini na biyu ya dawo da ita, ta dawo. In ta shiga jini na uku ya ce ya dawo da ita, ko tana so ba za ta dawo ba. Fatatu illa bi nikahin jadidi. Ta masa nisa sai da sabon aure. Ita ma ta ji tsoron Allah, kada farfar tana so ya dawo da ita, ta shiga jini na uku ya ta kiru, to in ta dawo zina suke yi. Sai ta gaya mata ce ta shiga jini na uku. Saboda haka sai ta gama, sai zo ya shiga cikin zawarawa, ya zo shine za a samu ana sallan asuba, sai liman ya ce da Allah ina da buƙatar wasu mutane ana kawo mutum 10, sai ba da sadaki rubu'u dinari a mazhabar Malikiya. Za mu zo magana rubu'u dinari, in kana musu ka ce ba hadisi ko na ka je ka yi karatu. Saboda haka sai ba da rubu'u dinari, sai a daura musu aure. Sai a taru kawai a ce an daura, mayarwa aka yi da asuba, ba sai an yayata ba, wannan ba a yayatawa. A nan da asuba za a zo a haɗu a kashe sifika, A ce wane ne zai mai da matarsa, ya sake ta, amma kaza, ga sadaki, a ɗaura aure, shikenan. Na fata an gane. To wannan shine illa bi nikahin jadidin. Saboda haka jini ɗaya, biyu, in an shiga rubuta masa nisa. Idan ya saki mai ciki yanzu nan, tana da ciki, sati ɗaya ya shiga, ya ce ya sake ta, ta ce ka sake, sai ta firgita, sai jini ɗil ɗil ɗil, ta gama idda, sai ta yi aure. Akwai abokinsa, sai ya ce ah, aka ce wani ne ya saki matarsa, yanzu jini ya zubo mata. Sai ya shigo gidan, ya ce Maryam, yanzu ya sake ki, to ina son ki, nawa zan ba da sadaki? Ta ce kawo 100,000, sai bayar, sai a ɗaura musu aure yanzu. Wani ya zo same ni, abokanan juna ne, direbobi ne. Ya sake ta, sai ta yi bari. Sai yaron ya zo kawai, ta tawo gida, ya zo ya samu, ya zo ya kira ta. Ya zo ya ɗauko abokanai za su bar duka, za ka zo ga mu. Sai na kira shi, na ce duka mai za ka masa? Malam, daga sakin mata jiya, yau ɗin nan ya zo ya kama hira da ita. Na ce me ya faru? Ya ce wai ta ce ta yi bari ne. Na ce to ai ba matarka ba ce, matansu ne, bazawara ce. In ka sake ta yanzu, ta yi bari yanzu, ta gama idda. Tana da ciki, ka sake ta, ce ka sake ni, sai naƙuda ko sai ta aihu, shikenan. Da safe 11 kawai sai a ɗaura aure. Ita ce mata ɗaya mai maza biyu a rana ɗaya. In wani dama makoci ko wani yana son ta, kai ka zo ka yi, in ta ce shikenan, sai a zo a ɗaura aure. Ka aure ta, bata mata da bai kace ka sake ta, shikenan, babu wani abu da za ta yi. A gane wannan. Amma kuma ka aure ta, ana ɗaura aure, ango kawai ya hau mashin zai koma gida ko moto, sai haɗari ya mutu, shikenan, matarsa ce za ta ci gado, don matarsa ce. Ka duba Sirajus Salik, za mu zo mu yi magana a ciki da ikon Allah, insha Allah. An gane? Saboda haka Allah ya ce ina wala yahillu lahunna, baya halitta ga su mata, an yaktumna, su ɓoye, ma khalaqa Allahu, abin da Allah ya halatta, fi arhamihinna, cikin mahaifansu, min alwaladi, na da, awal haidi ko haila. In kunna, in sun kasance, yu'minna billahi, suna imani da Allah, wal yawmil akhir, ranan alkiyama. Wa fihi dalilun, a cikin sa akwai hujja, ala qubuli qawlihinna, a bisa faɗin su, su mata, fi zalika, cikin haka, nafayan wa isbatan. Tace ba ta da ciki, za a yadda. Tace tana da ciki, za a yadda. Ya sake da ce tana da ciki, to a yanzu an ci gaba, sai a je kawai ga likitoci nan, sai a je a gwada. Da a da ne babu wannan, dole za a yadda. Ya sake ta, ta ce ita ba ta da ciki, ya ce tana da ciki, ta ce ba ta da shi, nata za a karɓa. Amma yanzu ta ce tana da ciki, ya ce ba ta da shi, sai a je gun likita a auna. Ta ce ba ta da ciki, ya ce tana da shi, sai a je a gwada. Don me? Magana ta ake ɗauka, don ita ke ɗauke da abu. Amma abin da ya sa musulunci ce ji tsoron Allah, suna da wani ɗabi'a su mata. Ko tana da cikin ya sake ta, zafin sakin sai ta ce ba ta da ciki, ta je ta zub da cikin. Ko da ya zama ɗakuwa, ba ruwanta, za ta murɗe shi ta kashe shi saboda ɓacin ran da aka mata. Shine Allah ce su ji tsoron Allah, kar su ɓoye abin da ke cikin su. Wala yuqbalu, ba a karɓan qaulul kitabiyya, faɗin Ahlul kitabi a lokacin, fi zalika, cikin haka. Ina fata an gane. Illa bi bayyinatin, sai da hujja, aw ma yanfi, ko abin da zai koya riba, shakku. Wa bu'ulatuhunna, mazajensu, azwajuhunna, mazajensu, ahaqqu, su suka fi cancanta, bi raddihinna, da mai da su, bi muraja'atihinna, da mai da su, walau abina minha, koda sun ki, fi zalika, cikin haka, ai fi zamanin tarabbus, cikin zamanin da suke zaman aure, ai zaman saki. In aradu islaha, in suka yi niyan gyara, bainahuma, tsakanin su, la dirara, babu cutarwa wa ita almar'ati, ita matan. Wa huwa ta'ridun ne ala qasdihi la shartul jawaz. Da ya sake ta sai ce zai dawo da ita, kada babanta ka hana, ka ce mu mun wuce nan a gidanmu ba a mana haka. Ya sake ta ce zai dawo da ita, a to ai ya fi ka ƙarfi. Dan in bai dawo da ita ba, kai ba za ka aure ta ba uba. Ana samun wawayen ƴaƴa, yayu da yawa suna kawo mana wannan shari'a, wani ya ce ba za ta dawo ba.
Wallahi ba za ta dawo ba, kuma tana son mijin. Wai shi ba ta dawo ba, su sun wuce nan. A to za ka aure ta ne? Ai tun da ya ce zai dawo da ita kuma tace za ta dawo, ku ƙyale ta. Duk abin da ya koro ɓera kaga ya jefa shi wuta, ya fi wutar zafi. Ita ta san kayanta, tun da ta ce za ta koma, duk wahalar da kuke gani tana sha ba ita take sha ba, ku ƙyale ta. Yawa, in dai ita da kanta ce za ta koma, ku ƙyale ta. In kuka ki ma za ku je su rinka zina a gefe. Ina gaba ni so na kira wani babban mutum ne a wannan jihar da na bari. Ranar ina gareji na kai mota sai kira ni. Ya ta kar maka Allah ga tambaya. Ya sake ta yau sati ɗaya kuma kama suna zina. Na ce a ba zina ba ne, ya mai da ita ne da aiki. Idan ya sake ta, bayan ya sake ta sai ya zo gidan, tana zuwa sai kama kiss ɗinta, ya mai da ita da aiki. Akwai maza ba da suka bari haka. Ya sake ta, ba zina suke yi ba, tana jini na ɗaya kawai shikenan sai zai kama ta, kafin ta ankara sai zai kwanta da ita. Ba zina suka yi ba, ya mai da ita da aiki ne. An fahimta ko? Ko ya shafa ta, ko ya kiss ɗinta, ko ya sadu da ita, to ya mai da ita da aiki. Saboda haka akwai maza da suka faɗi haka, ba za a ce zina yi ba. Sai dai idan ta gama jini uku, to in ta gama jini uku wannan kuma zina da ita. An fahimta? Yawa, wannan shine. Saboda haka in aradu islaha walahunna, yana kansu haka ne, mithlul ladhi, misalin abin nan, alaihin abin da yake kansu, minal huquqi, na haƙoƙi, bil ma'rufi, da kyautatawa, sharan a shari'a, min husnil ma'in ashara, daga kyau watan kyautata zamantakewa, wa tarkul dira, da kuma barin cutarwa, wa nahu zalika, da makamancin wannan. Walil rijali alaihinna daraja, maza suna da daraja akan mata, fadilatun, falala, fil haqqi, cikin haƙƙi, min wujubi da'atihinna, na wajibcin yi wa su mata su yi mazajin su da'a, lahum, a gare su, lima saquhu min al mahari, saboda abin da suka kawo na sadaki, wal infaq, da kuma ciyarwa. Duk inda mace ta kai da haƙƙi, haƙƙin namiji ya fi nata girma, saboda shi ya ba da sadaki kuma shi yake ci da ita. To haƙƙin namiji ya fi na mace ƙarfi. Shi haƙƙinsa ne, duk abin da ya ce ta yi dole ta yi, in dai ba ya saba ma Allah ba. Ko me shi, sai dai in ya saba ma Allah abun, ko kuma zai yi barazana ga rayuwanta. Amma in ba wannan ba, babu sabon Allah, ba barazana ga rayuwanta, ya ce ta yi abu dole ta yi, don mijinta ne. Ta tsare mishi mutuncin kanta, ba ta rinka yawo a kasuwa ba. Mazan da suke ba wa matansu kuɗi wanda je kasuwa su yi cefane, waɗannan ai duyus ne, ba su da addini. Mace tsare ta ake yi. Lokacin da ka bar ta shiga cikin maza, to ba matarka ba ne, matanku ne. Duk inda kake ji ka kai, akwai wanda ya fi ka a nan kasuwan, akwai wanda ya fi ka iya sa riga, akwai wanda ya fi ka kyan fuska, akwai wanda ya fi ka sa turare, akwai wanda ya fi ka wanke hula, akwai wanda ya fi ka tsafta da iya magana da tsiya, akwai wanda idon sama akwai guba. In ya kalli mace sai jikinta ya yi tsammu. To in ka sake ta a kasuwa ta zama matanku, ba matanka ba ne, ƙarya kake. Ka samu littafin da ake kiran shi Al-Ikhtilatu Ad-Dawa'u am Adda na Imam Al-Usaimin, kaga abin da ya kawo. Ce matuƙar zaka bar mace ta haɗu da maza, to matan ku ne, ba matan ka ba ne. Sai ga yanzu duniya ta riga ta samu matsala gaba ɗaya duniya. In ka shiga kasuwa, in ka raba kasuwan kashi 10, masu ciki kashi 7 mata ne. Ran da ka saki mace a kasuwa kuma ka sake, ba matarka bace, ƙarya kake yi. In kana so ta zama matarka, tsare ta a gida. Wa qarna fi buyutikunna aka ce. In dai zaka wata fita, an gama da kai. Saboda ka zo ka saki mata ka ce wai su je wa'azi, wai an gama ƙungiyar mata, wai nisa'u sunna, nisa'ul bid'a ne. Na ga zamu nisa'u sunna. Ina ka taba samu mace an yi ƙungiyar mata masu wa'azi ko yan agaji? Kai dan bid'a ne ai, da kai da dan maulidi uwar ku ɗaya, ba ku da bambanci. In kana son bayani zaka ji hujjoji insha Allah. Allah ka tausaya mana. Saboda haka babu wani nisa'u sunna, sai dai nisa'ul bid'a. Ba a barin mata su rinka yawo. Da mata za su yi, da matan sabai sun yi. Zuwa ka fito kai maganu ka ce an samu wata mata tana wa'azi, ƙarya ne wallahi, ba ƙarya kake yi, babu shi. Bai ma asali wannan maganganun da kake yi, ka kawo littafi ya kaza kaza, kana dukan hankalin mutane, ba addini ba ne. Amma za ka ji hujja da ikon Allah.
Allah ka tausaya mana. Saboda haka walil rijali alaihinna daraja. Yawa, wallahu azizun, Allah mabuwayi ne, fi mulkihi, shine mabuwayi cikin mulkinsa, hakimun, mai hikima, fi ma dabbarahu, cikin abin da ya tsara, li khalqihi, ga halittunsa. Duk inda mace ta kai da matsayi, namiji ne. Yanzu matan gwamnan Taraban nan ana cewa first lady, first lady. Ran da ya sauka ta koma gida, sai ta ringa abinci. Ba rawar haka Aisha Buhari ne, bana kuma matan Tinubu ne. Mulki kuma kujeran mai aski ne, ka hau ne ka gama, wani ya zo ya hau. Ran da Tinubu ya sauka, ta sauka. Ka ji mace tana faɗi, tana bubbuɗewa, ana sara mata, namiji ne. Ko aiki take a ofis, akwai gogan a ƙasa da ya ɗaure mata baya. Professor ce tana kaza, akwai gogan yana ƙasa. Duk inda ka ga mace tana faɗi tana kaza, akwai namiji. Ran da baya nan bata tana faɗuwa da faɗuwarsa. Amma shi kaga namiji, to ka bar kayanka, shi kayansa ne. Amma mace ba ita bace. Ko me kaji an ce ta zama kaza, ta zama kaza, akwai maza da suke tallafa mata a gefe. Ba ta tashi haka. Don me? Dan su naqisatu dini wal aql. Haka manzo Allah ya kira su. Aw man yansha'u fil hilya wa hiya fil khisam ghairu mubin. Ba ta kare kanta ba. Duk inda kaji ana cewa wance wance fa fa ana kaza, akwai goga a ƙasa da ya daure mata baya. Allah ka tausaya mana. Ci gaba.
الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Lokaci to alhamdulillah, za mu tsaya nan, lokaci yayi. Abin da kuma dare da Allah ka ba mu da ransa, wanda muka da kuskure Allah ka yafi mana. Za mu je saki. Idan mutum ya yi saki ɗaya, biyu, shikenan. In yayi uku, ko ya ce ya sake ta saki uku lokaci guda, ko ya ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta lokaci guda, to wannan tarin duk wani malamin da ya ce maka wai ta dawo, ai a zamanin Annabi an yi kaza, to bai san addini ba. Amma za mu ji hujjojin gobe insha Allah. Abinda muka faɗa dai Allah ka ba mu ladan sabon ka, kuskure Allah ka yafe mana. Domin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne dillalan sunna. Annabi ya ce yanda Allah ya zaɓi zuciya na, haka ya zaɓi zuciyarsu, musamman sai na Abubakar, sai na Umar, sai na Usman, sai na Ali. Waɗannan huɗu, waɗannan inda za a yi wani annabi a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da a cikin su za a ɗauka. Saboda haka ya suka fassara wannan aya, baka kuma kai su son Annabi ba, ba kuma kai su son sunna ba, sannan sukar su kuma kafirci ne. Allah ka tsare mu, Allah ka ɗora mu a daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Dr. Musa Salihu,
Amar.
Wanda wakilin shugaban majalisar malamai na ƙasa ya turo shi wannan gari mai albarka cikin wannan jiha ta Taraba. Yana karantar da mu, da fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka mishi da alkhairi, da shi da aramansa Hafiz Sa'ad Yusuf Dalam Tilde, Toro Local Government da jihar Bauchi. Muna musu fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Alhamdulillah, lokaci ya yi, za mu kira wanda ne da addu'a, kuma za a ci gaba da gabatar da wannan tafsiri wato ƙarfe 8 da minti 40 zuwa ƙarfe 9 da minti 40 insha Allah. A ba da haɗin kai a rinka halarta da wuri don malam saurari wannan karatu da malam ya karantar da mu. Fata Allah ya saka musu alkhairi. Za mu kira Hafiz Awal Muhammad Awal Yunus ya zo ya kuma da addu'a.
Fata Allah ya taimake mu.